Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 12 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ta gefen idonta take cilla masa harara, har ranta ita ma take da tunani irin na su mai martaba na zubar musu da mutuncin da yayi. A fuska kamar mutumar kirki, kullum kansa a ƙasa, baya iya haɗa ido da mutane, amma zuciyarsa baƙi ƙirin. Gimbiya Diya ta furta ƙasa ƙasa yayin da take ficewa daga cikin ɗakin. Ransa cike da takaicin sa maƙil. Gimbiya Rashida tana zaune a bakin makeken gadonta da ya sha zanin gado, yayin da shi kuma yake zaune kan kujerar zaman mutum ɗaya da take fuskantar ta. Shiru ne ya ratsa ɗakin na tsawon wasu daƙiƙu kafin ya katse shirin ta hanyar soma faɗin: "Ki yafe mana Ami, ga ni a gaban ki na tuba. Na san da cewa na saka ki cikin damuwa, ban yi wa kaina adalci ba, domin ban saka miki da abin da ya dace da ke ba. Ban saka miki da soyayyar da kike gwada mana a kowane lokaci ba." Numfashi mai ɗumi Gimbiya Rashida ta sauke kafin ta furta, "Faruk, tambaya ɗaya zan maka." Kansa kawai ya gyaɗa mata alamar yana jin ta. Hakan ya bata damar zarcewa da faɗin, "Shin da gaske ka aikata wannan yarinyar kamar yadda ta faɗa ko kuwa?" Shiru ya ba tare da ya ce da ita komai ba, bugun ƙirjinsa ya tsananta. Bai ɗago kansa kamar yadda har yanzu bai amsa mata ba, sai da muryarta ta ƙara dira a ƙofofin kunnensa. "Kai nake sauraro, sannan bana son ka ɗora kanka laifin da ka san ba naka ba ne." Tagwayen ajiyar zuciya sauke haɗe da ɗago idanuwansa yana kallon gefe. "Ban san komai game da abin da yarinyar nan ta faɗa a gaban su mai martaba ba." Hamdala ce kafin ta ɗora da, "Bayan isha'i za a yi zama a fada, kuma ina da tabbacin cewar a kanka ne, kuma ba zai wuce wannan zancen za a tattauna ba. Don Allah ina so ka nutsu kuma ka kwantar da hankalinka. Kar ka yi kuskuren amsa laifin da baka aikata ba. Kar ka yadda ka shafa wa kanka da kuma zuri'arka wannan baƙin fentin. Duk rintsi duk wuya ka tsaya akan iya gaskiyarka, ko da hakan yana nufin ran kowa a fadar zai ɓaci." Zazzafan iska ya furzar daga bakinsa yana matse yatsun hannayensa waje guda har sai da suka ba da sauti. Cikin sanyin jiki haɗe da na murya soma cewa, "Tun daren wannan daren ban ƙara kasancewa cikin kwanciyar hankali ba. Ruhina ya gaza salama. Ƙunci da damuwa sun mamaye ruhina. Babu wanda ya mini tambayar da kika zaunar da ni kika yi mini, Ami. Babu wanda ya damu da cewar na aikata ko kuma akasin hakan, balle har a binciki lamarin. Hakan ya ƙara taimakawa wajen karyar mini da zuciya. Ya goge mini duk wani tsammanin da nake da shi. Ya sa na ji cewar karɓar wannan laifin kawai shine mafita." Ƙwalla kwance lif a cikin idaniyar ta ce, "Komai ya farko zai yi ƙarshe. Kuskuren da za ka yi shine amsar laifin da baka aikata ba. Komai rintsi kar ka yadda ka ɗau wannan laifin." Cikin ƙarfin hali sakar mata takaitaccen murmushi mai ciwo da raɗaɗi a cikin zuciya. "Na ji kuma zan yi biyayya, gimbiyanmu." Ƙwallar da take matsewa ce suka ziraro mata akan kunci, ta saurin sa hannu ta goge. Sosai ta ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa. Kiran sallar magariba ya tilasta masa fitowa daga ɗakin nata ya tafi masallaci. A hankali yake takawa matattakalan benen, idanuwansa a ƙasa kamar koyaushe. Jiya ya karo da mutum, bai ɗago kansa ba illa ja da baya da yi. "Me haka malam?" Muryar Diya ta ratsa kunnuwansa. Ta ci gaba da faɗin, Wannan kunyar taka bata amfanar maka da komai ba, tunda bai hana ka aikata saɓon Allah ba. Bai hana ka kauce hanya balle ka san abin da yake halal ɗinka da wanda ya kasance haram a gare ka." Da wani hanzari ya ɗago idanuwansa ya kafe ta da shi, yana wani irin huci mai zafi da haifar da ƙuna a cikin ƙirji. Cikin zafin nama ya damƙo hannunta ya riƙe gam, har yanzu idanuwansa suna a kanta. Ya kasa cewa komai illa rawar da bakinsa yake tamkar jinjirin haihuwar kazar da ruwa ya yi mata mugun duka. Wani irin tsoro ne ya mamaye zuciyar Gimbiya Diya ganin yadda ya burkice a lokaci guda tamkar mai aljanu. Duk yadda ta so ƙwace hannunta ga riƙon da ya mata, lamarin ya ci tura.
Sosai zuciyarsa take masa zugi, hakan ya sanya ya datse naman leɓɓansa da matuƙar ƙarfi. Zantukanta sun yi nasarar baƙanta masa zuciya tare da dukan ƙwaƙwalwarsa. Jifa ya da ita gefe guda ba tare da ya ce da ita ko kanzil ba, ya fice daga falon cikin matuƙar sauri. Yana fitowa haɗe da su Khalid da Khalil suka garzaya masallaci. Cikin masallacin ya zauna ya karatun Alƙur'ani har sai da suka yi sallar isha'i. Sannan ya fito ya wuce ɓangaren sa. Tun kafin ya shiga, sarkin ƙofa ya sanar da shi cewar Gimbiya Rashida ta aiko hadimanta da abinci kuma ta ce lalle ya ci. Kulolin abincin da aka jera a kan dining ya bi da kallo. Tsabar tsananin tashin hankali ya ma manta rabonsa da cin abinci. Ko yunwar ma baya ji balle ya ji sha'awar ɗanɗana wani abu. Tea kawai ya haɗa ya koma cikin falon ya zauna. A hankali yake kurɓa haɗe da lumshe idanuwansa. Sallamar sarkin ƙofa ce ta katse shi daga tunanin da ya afka. Rusunawa ya a gabansa ya ce, ranka ya daɗe, mai martaba ya aiko yana son ganin ka. Tuna zancen da Gimbiya Rashida ta yi masa ɗazu ya sa shi gyaɗa masa kai. Kaɗa masa kai alamun yana sauraron shi. Ya jikin mahaifin wannan yarinyar wanda na kawo likita ya duba shi? Sarkin ƙofa ya lumshe idanuwansa yana faɗin, jikinsa da sauƙi, dan tun ranar ma na karɓo mishi magungunan da ake buƙata. Miƙewa ya tare da ajiye kofin tea ɗin da ke hannunsa ya ce, ka dinga zuwa kana duba jikin nasa akai-akai. Cike da girmamawa ya duka ya ce, an gama ranka ya daɗe, a fito lafiya. Fitowa ya nufi ɓangaren mai martaba Abba Jamiluddin, Fafi, Waziri, Liman sai kuma mai martaba su kenan cikin falon. Gaishe su ya Waziri ya amsa, can gefe ya wa kansa mazauni yana sunkuyi da kai. Sai yanzu ya ƙara fahimtar inda maganganun Ammi ya dosa, saboda ba za a yi zaman da su ba, wataƙila shi yasa ta gana da shi tun gabanin zaman. Fafi ne ya gyaran murya kafin ya soma zuba jawabi daki-daki. Bisa zama da wannan manyan masarautar suka yi akan abin da ka aikata, mun tsayar da matsayar kasancewar ka ɗa a cikin wannan masarautar, mun yi maka dukkanin rangwamen da za mu iya yi maka. Take ya ji wani ɗaci ya gauraye masa dukkan kusurwar bakin kansa. Kansa ya masa gingin, ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa yana cewa, na karɓi kowane irin hukunci kuka zartar a kaina. Jinjina kansa Bafi ya tamkar mai nazarin wani abu, sai can ya ci gaba da cewa, mun yanke hukuncin haɗa ka aure da wannan yarinyar 'yar bayi da ka hake mata nan ba da jimawa ba. Dum ƙirjin Yarima Umar ya harba, bai taɓa tsammanin abin da za su yanke masa ba kenan. Kasa ɗago kansa ya kamar yadda ya kasa amsawa, ƙirjinsa sai bugawa yake a raunane. Duk irin ƙarfafa masa gwiwar da Ammi ta yi, ya rasa kuzarinsa a yanzu. Yarima ya karɓi wannan hukuncin ya kuma yi biyayya. Waziri ya shelanta zancen da hakan ya tirsasa Yarima Umar yin ƙarfin halin ɗago kansa. Muryarsa da shi ya ce, ranku ya daɗe, na karɓi hukuncin da kuka yanke mini kuma zan yi biyayya ga dukkan abin da kuka ɗora ni a kai. Sai dai ina roƙon alfarma a gare ku. Muna sauraron ka, Abba Jamiluddin ya amsa masa. Ransa gabaki ɗaya a dagule saboda hukuncin da Fafi ya yanke sam bai masa daɗi ba. Ina so a sanya lokacin auren da ɗan tsayi saboda yarinya ce ƙarama kuma a yanzu tana cikin firgici. Ya furta zancen yayin da yake sunkuyi da kansa. Aman mai martaba a karo ya ratsa kunnuwansa. Sai da aka ce ka aure ta sannan ka san da cewa ƙaramar yarinya ce. Matuƙar aka tabbatar da babu ciki a jikinta, to aurenka da ita ba zai ɗau lokaci ba. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Waziri ya furta cikin kwantar da kai. Sakakkiyar ajiyar zuciya Yarima Umar ya saukar, yana jin tamkar ana sanya igiyar kirtani ana zarge masa maƙoshi. Sai da ya yi da gaske kafin ya fusgo numfashin da ya maƙale a ƙirjinsa. Sannan ya samu damar faɗin, duk yanda kuka ga dama haka zan yi, na bar ku lafiya. Yana dasawa ya miƙe riƙe da kansa da yake matuƙar sara masa, ya fice daga cikin falon yana haɗa hanya. Da kallo Abba Jamiluddin ya bi shi har ya fice, sannan ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya. Ji yake yi tamkar ba a yi wa Umar adalci ba. Ji yake kamar ba zai taɓa yafe wa kansa ba matuƙar rayuwar Umar ta ƙara dalmiyewa cikin duhun baƙin ciki da ƙunci.
Yana fitowa daga ɓangaren mai martaba sashin sa ya nufa, bai iya kai kansa cikin ɗaki ba. Falo ya zube yana mai da numfashi. Rintse idonsa yayi cikin ransa yana karanta sunayen Allah. Ya daɗe a zuba a wajen kafin ya miƙe ya nufi ɗakin alwala ya ɗauro ya zo ya gabatar da sallar nafila. Raka'a biyu ya sallame ya fara karatun Alƙur'ani. Bai gushe ba yana yi har sai da ya ji sanyi a cikin ransa. Bai taɓa tunanin hukuncin da su mai martaba za su yanke masa ba kenan. Ya yi tunanin za su zaɓi ya yi nesa da su ne domin baƙin cikin abin da suke ikirarin cewar ya aikata ba tare da jin ta bakinsa ba. Kusan rabin kwana ya yi a zaune a wajen, sai wajen ƙarfe 3 ya kwanta. Da haƙarƙarinsa ya kunna ƙira'ar karatun Alƙur'ani a MP ɗinsa. Yana karanta wasiƙar jaki. Haka ya ta yi, ya saka wancan ya kwance wancan. Kwata-kwata baccin ma ya ƙi zuwa idonsa. A hankali yake ɗagawa da sauke ƙafarsa har ya fito daga sashin tare da sarkin ƙofa da wasu hadimai suka tafi masallaci suka yi alwala sannan suka shigo. Ƙoƙarin jan sallah ya fara yi. Ladanin ya matso dab da shi yana yi masa magana a kunne. Ranka ya daɗe, mai martaba ya ba da umarnin kar ka ƙara jan jama'ar masarautar nan sallah. Take jikin Yarima ya sake yin sanyi da zancen Fafi. Dama jiya ga abin da ya yi masa. Ko a fuska bai nuna ladanin cewar ya damu ba, ya koma can sahun ƙarshe. Khalid Khalil suka yunƙura da nufin biyo sa, ya dakatar da su. Ku yi sallar ku a nan, domin nan ɗin ne ya dace da duk wani ɗan sarauta. Yana dasawa ya juya ya koma baya. Daidai lokacin da Fafi, mai martaba da Abba Jamiluddin suka iso cikin masallacin. Limamin masarautar ya ja su sallah. Kamar kowace safiya sai da Fafi da ‘'ya'yansa biyu, mai martaba da Abba Jamiluddin, suka gaisa da kowa tare da tabbatar da lafiyar kowa a cikin masarautar, sannan suka koma ɓangarorinsu. Bai tsaya jiran su Khalid da Khalil ba, ana idarwa ya zame ya koma ɓangarensa. Duk da halin da yake ciki, yau ya ƙudiri zuwa wajen aiki kamar yadda ya yi wa MD alƙawari. Wanka ya shirya a cikin shigarsa ta zuwa ofis. Ya zauna yana saka safa a ƙafa, sallamar sarkin ƙofa ta sauka a kunnensa. Ya ba shi izinin shigowa. Sai da ya rusuna gabansa sannan ya ɗago kansa yana kallon sa, lafiya dai? Sarkin ƙofa ne ya musguta, ranka ya daɗe, lafiya ƙalau, kawai na ga yanayin da ka fita da kuma yanayin da ka dawo a cikinsa shine hankalina ya kasa kwanciya. Na ce bari na shigo na duba ko lafiya kake. Murmushin ƙarfin hali mai kama da yaƙe ya yi daidai lokacin da ya kammala saka safara da takalmi. Ya ce lafiya ƙalau baba, babu wani abun damuwa. Anya kuwa ɗan nan? Kwanakin nan duk ina lura da yanayinka, tabbas akwai wani abu. Sai dai ni na san ban kai matsayin da zaka zauna da ni ka sanar da ni damuwarka ba. Duk da haka na maka alƙawarin taya ka da addu'a a cikin sujjadar ƙarshe na ta dukkan sallolin farilla guda 5 a yini. Ubangiji ya yaye maka halin da kake ciki, ya kawo maka sauƙi da kuma mafita. Amin ya Allah, Yarima Umar ya furta. Addu'ar yana jin ta tamkar ana warware masa ƙullun da ya tokare masa ƙahon zuciya. Babu, tashi ka hau kan kujera ka zauna. Wato idanuwa waje sarkin ƙofa yayi haɗe da faɗin, wani karambani ne zai kai ni zama a kujera, kana kujera ina kujera? Ai dai gwara ka bar ni a nan ɗin. Rankwafowa yayi, baba kawo ka zauna, ai ni nace ka hau. A hankali sarkin ƙofa ya tashi ya ɗosana a kan kujera yana sauraron zancen da Yarima Umar zai ce da shi. Ban taɓa yi maka wani kallon bawa ba, hadimi ko kuma wanda yake rayuwa a ƙasa na. A koyaushe kallon uba nake maka. Don haka ina roƙonka da tausasa kalamai a duk lokacin da ka ga ina ƙoƙarin kauce hanya. Ka nusar da ni. Idan hakan bai samu ba, na baka damar ka ciro bulala ka zuba mana a jikina. Zancensa na ƙarshe ya sanya sarkin ƙofa sakin dariya. Annuri ya wanzu a kan fuskarsa mai cike da dattako. Cikin farin ciki mara misaltuwa ya soma cewa godiya nake a gare ka Yarima. Allah ya tsare ka ya raba ka da sharrin maƙiya.